Assalamu rahmatullah. Shi kuma wannan daga ƙasar Libya yana tambaya akan wai mutum ne ya je neman kuɗi sai ya samu labarin nan gida matarsa wani ya yi mata ciki. Wai tambayar sa a nan, wai zai iya wa yaron suna? Dole ne sai ya yi wa yaron suna wanda ta haifa, ko kuma ba dole ba ne? To kaga wannan tambayar yanzu yanzu wani yayi irinta, yanzu yanzu muka bashi amsa, yanzu yanzu wani yayi irinta, kuma yanzu cikin group guda kuma gashi wani ya sake maimaitawa. Wannan ya nuna cewa wannan matsala ce da take yake yawan faruwa. Kamar mu yanzu da take ana turo mana tambayoyi, da wuya sati ya zo ya wuce wani bai kira ka ta gehe ba cikin yan bida ya sanar da kai cewa an yi wa matarsa ciki, ko an kama wani yana zina da matarsa, ko kuma matar abokinsa, ko matar wani dan uwansa, ya za a yi? Kullum tambayoyin kenan, kullum tambayoyin kenan. Wanda ya kamata a ce duk wanda yake wato mai fita, mai al'adar fita waje neman kuɗi, su sa wannan cikin kansu. Wallahi mutum ya sani matakin da zai ɗauka, ba ƙaramin tashin hankali ba ne wannan. Kana wajen neman kuɗi na matarka wani yana kewayowa yana zina da ita. Mata ga su da rauni, kuma ga abubuwa yanzu na jan hankali na fitintunu ga su na zamani da suka faru, wayoyin nan da abubuwa na kalle-kallen nan da mata suke yi da sauransu, ga hanyoyi nan na neman kariya daga ciki. Wannan masu yin cikin abin ba wai wauta ba ne, an sha maganin ne sai Allah ya tona asiri kawai. Amma yanzu maganunuka ga sunan wanda mata suke sha ba su ɗaukan ciki. Allah ɗaya ya san mace dubu dubu nawa suke yi su ba su ɗauki cikin ba sun sha magani. To cikin su ne sai a samu wata ita kuma an sha maganin amma sai zama maganin bai yi aiki ba, ko a sha shi a makare, ko wani abu irin wannan, ko a manta ba a sha ba, sai a je a yi zinan, shikenan sai a ɗauki ciki, sai asiri ya tono. Wannan shine abin da yake faruwa, wanda ya kamata masu fita neman kuɗi dole su dawo. Duk abin da kaga shari'a ta sa, wallahi in ba aiki da shi ba to sai mutum yayi nadama. Duk in aka saba wa shari'a, saba wa shari'a ka tai kamar matarka sama da wata 6 ya saba wa shari'a. In dai ka wuce wata 6 to ya saba wa shari'a. Dole sai da izininta da yardarta, in ta ce za ta iya yin haƙuri ka ci gaba da zamanka, ba wai kuma tilasta ta za ka yi ba, a'a, sanar da ita za ka yi cewa in ba za ta san ba za ta iya haƙuri ba to ka koma. To mu yanzu in mutum ya je neman kuɗi ko Libi ko ya tafi Gabon, yanzu lissafin shekara 3 ko 4 ne yake yi kafin ya dawo. Wannan lissafin ne ake. In ka je nan Kamaru za ka ciri sejur ta zaman ƙasa shekara 2 take yi ta ƙare. To alal aƙalla mutum sai ta ƙare ya yi shekara 2 sannan ya dawo. Wani ma sai ta ƙare ya ciri wata kuma ta shekara 2. Haka in an je ƙasar Cote d'Ivoire an zauna shekara 1, shekara 2, 3, wani 5 bai dawo, matar shi tana nan. In ta yi zina an ga a ga laifinta, alhali ita ba dutse ba ce, tana da wannan sha'awar irin wanda kai ma kake da ita. Kuma yawancin wanda suke wurin neman kuɗin nan ba zaune kurun suke ba, wani ma mace ke ɗaukowa ya kawo gidan shi ya ajiye kamar matar shi, yana saduwa da ita wajen neman kuɗin. Haka suke, kuma sun bar mata nan gida suna ta wahala. Yana jin labarin ai matar shi tana magana da wani, ko an kama ta da wani, shikenan i gidanku, i kaza, i kaza, i kaza. Haka wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Duk da ba wai muna goyon bayan matan su je su yi ta zina ko su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Idan mace ta yi zina ta fi mijinta laifi. Duk laifin da muke gaya wa mazan wanda suka je neman kuɗi suka daɗe ba su dawo ba, to in mace ta yi zina ta fi mijin laifi. Shi ma yana da laifi, amma ita ta fi shi laifi. Domin ita in ana dokan shari'a jefe ta za a yi sai ta mutu. Amma shi kaga ba wanda zai ce a kamo shi a jefe shi ko wani abu irin wannan, sai dai a yi masa wani hukunci. Tunda ita Allah ya bata mafita, ita ce ta yin aiki da mafitar. Shine in mijinki ya wuce lokacin da aka bashi, kina da izinin ki zo, in ba za ki iya haƙuri ba ki nemi ya sake ki. In ya ce bai sakin ki, ki je wajen alƙali a sa masa lokaci ya zo. In ya ki zuwa shikenan sai alƙali ya lalata auren. Kaga kya samu hanya sai ki je ki auren ki, kya huta da zaman gauranci da wahala. Amma in mace ta ƙi yin wannan, tana ganin ita tana son shi, ba ta son rabuwa da shi, sai ta tallababawa tana kewayawa tana zina, tana ganin wannan zai zama mafita. Wata rana asiri zai tono. To in asiri ya tono kuma shikenan sai a dawo kuma ana bibiyar malamai, ya za mu yi, ya za mu yi, ya za mu yi, ya za mu yi. Wannan ɗan da ta haifa ɗanka ne, sai in ita ta ce ba naka ba ne. Amma in ta ce ɗanka ne, to ɗanka ne, kuma kai dole ne kai mishi suna, kuma ɗanka ne. In ka ce ba naka ba ne sai dai ka yi li'ani, ka yi rantsuwa tsakaninka da ita dan ka korewa kanka ɗan. Amma in ita ta fito fili ta ce a ba ɗanka ba ne, to wannan shikenan ba dole ba ne kai mishi suna tunda ba ɗanka ba ne ba. Wannan a taƙaice abin da zan ce kenan. Sauran bayanin ka saurari waccan tambayar da ta wuce a baya, zaka samu ƙarin.
Biye zaman shi shekara 5 ya dawo gida, an yi gaisuwa jama'a, an sun tashi da daddare, sun kowa ya koma. Matar shi ta je ta yi alwala, ta ɗauko ƙur'ani ta aje mishi. Shekarar shi 5 benan ta aje, ta buɗe ta rantse, ta ce na rantse da Allah, tun yadda ka bar garin nan ban taɓa sanin ɗa namiji ba. Bismillah rantse.
Shekara 5 ya kasa rantsewa. Gobe suka je, ta ce ba za ta aure shi ba, za ta zauna da shi ba, wallahi sai an kashe auren. Dan Allah, masu zuwa suna da garantin sun kiyaye mutuncin shi shekara 2, 3 ba su nemi wa'yansu mata ba, suka bar matansu nan zaune haka? Ku ba da amsa. Gaba ta gaba, masu kuɗinmu, wannan matsala ce zan ban muna, zan ban mu kanmu. Amma dan Allah, ya da malam ya magana kan zakka, dan Allah haka muke zakka? Mun sanya da masu kuɗin mu suke zakka, jika jika 2 jika, ta zama ruwan gishiri wanda bai kashe kishirwa. Da ana cewa a sami wani bawan Allah, za ka fitar da zakka, ka ɗauki miliyan ɗinka 2, 3, 5 ka bashi, don Allah kafin wasu shekara 2, 3 shi ma bai fitar ba. Gaba ta gaba, abin da ya shafi malamai, ko jika 100 ba su ba zuwa ko? Abin da ya shafi malamai, jama'a, 'yan tawo muke. Abin da ya sa na tsaya in yi magana, ban da niyyar magana wallahi, 'yan tawo muke, amma mu tsaya mu tambaye kanmu. Kowane malami ya tsaya ya binciki kanshi. Tambaya ɗaya nake so kama kanka: malamai magadan annabawa ne ko? Sun gadi annabi. Annabi ya ce ba su gadi ba su Allah, annabi bai bar musu gadon dirhami ba wala dinar, abin da ya bar musu ilimi. To sai Allah ya ba maka ilimi, tambaye kanka, yau idan ka haɗu da manzan Allah, manzan Allah zai gode maka ko zai tsine maka? Shi kaɗai nake so kowane malami ya tambayi kanshi, wai halin annabi muke yi ko ba halin annabi muke yi ba? Akwai malamin da idan ya wuce, na ga wani malami da ya faci da mota, kowa na wucewa ya ƙyale shi. Wallahi a kama mishi ya buɗe taya shi ya canza, kowa ya wuce sai dai ya tsoki. Kuma malami ne wa'azi yake mutane, saboda bai da halin kirki. Idan an mai da halin shi tuwo ba wanda zai ci, ko kare ba zai ci ba. Mu gyara halinmu, malamai a gyara hali. Gaba ta ƙarshe, matasa. Alhamdulillah, malam da ya magana neman ilimi, neman kasuwanci da menene, wallahi alhamdulillah adar ta gyaru, matasanta sun gyaru, an rage zaman banza. Matasan mu yanzu suna kasuwanci, suna karatu. Abu ɗaya ne matsala yanzu: fina-finan Hausa, seri-seri da ake na Hausa.